أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات والبركات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. أنا تريدها. وأصلي وأسلم على سيدنا ونبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعلني خيرا مما يظنون وقني شر ما لا يعلمون ولا تؤاخذني بما يقولون. Malam Imam Shu'aib a gabatarwarsa, ko in ce a lakcar da ya gabatar ta farko a zaman mutum na yau, saboda lakca ya gabatar, ko ba haka ba? A cikin lakcar da ya gabatar ta farko ya yi guluwi wajen gabatar da ni, muna fata Allah ya yafe masa. Ni ba wani bane, kamar yadda kowa ya sani, ɗalibin ilimi ne kuma ɗan boko. Don haka in na zauna a nan a wajen zaman kujerar, ba na zauna ba ne a matsayin malamin addini. Kowa ya san ni ɗan boko ne, economics na karanta. Saboda ya ɗan nuna muku abun nan ɗin da ya zo sai ce wai Islamic economics. To ni economics na karanta a digiri, economics na karanta a masters na boko zalla. Da na je na PhD shi ma na yi economics na boko zalla, sai da na zo ɗan research na ɗauki wani ɗan ɓangare da ya shafi tattalin arziki na musulunci. Allah ta'ala ya mana muwafaka. Wataƙila abin da ya sa aka ga ya kamata na yi magana a kan matasa shine wataƙila kasancewar alaƙar da nake da ita da matasa tun tasowa na a cikin harkar MSS da sauransu. Muna fata Allah ya mana muwafaka. Abin da aka ce a yi magana a kansa ya shafi matasa, kuma a wannan masallaci mai albarka wanda ya zama cibiya babba a wannan ƙasa da saƙon musulunci yake harbawa, yake nausawa, yake yaɗuwa sassa daban-daban, ba wai na Najeriya kaɗai ba, na dukkan duniya. Duk inda ake magana da yaren Hausa, saƙon bijiman malamai daga wannan masallacin yana isansu. Ina tunawa lokacin da nake MSS wajen wuraren shekarun 2011, 12 plus or minus, lokacin da muke ɗan ayyukan MSS a mataki na sama, mun zo mun yi wani mitin a Abuja kan secretariat ɗin MSS da za a gina, tare da su Malam Ibrahim Suleiman, wanda shi ma ya yi national amir na MSS shekaru da yawa kafin mu zo mu ɗan taɓa. To mun yi mitin da su a nan, sai ya zama za mu tafi Zaria tare. In ba na manta ba, da ni da shi da national secretary na Dr. Najib A. Gambo. Sai ce mana mu biyo, muka je, ce mu je mu gaida wani bawan Allah a gidansa. Da muka je muka gaida wannan bawan Allah muka fito, sai ce mu zo mu je mu ga wani waje. Sai kawo mu nan wurin ana shirin sharewa. Ya ce wannan wurin insha Allah we want, abinda ba zan iya tunawa ba, an fara ɗan aiki kaɗan, ko da yake na ɗan fara tsufa, shine yake cewa insha Allah we want to build a world class masjid here. Shine wannan masallacin. Malam Ibrahim Suleiman ya yi mentoring ɗinmu sosai ta hanyar rubuce-rubucensa, kuma a halin yanzu bayi da lafiya, muna fata Allah ya bashi lafiya. Suna cikin waɗanda suka yi shaping tunanin musulmin arewa gaba ɗaya ta hanyar rubuce-rubucensu tun 1980s a jarida da kuma rubuce-rubucensu na littattafai A Revolution in History da sauransu. Da shi da Dr. Kabir Kabo da yake DG na wannan waje, an ce duka ba su ji daɗi ba. Muna fata Allah ta'ala ya ba su lafiya kuma ya ci gaba da ba su lada da albarkan abin da suka assasa suke aiwatarwa a wannan wuri mai albarka. Za mu yi magana akan abin da ya shafi matasa, kuma an ce albishirinku matasan arewa. Idan aka kira albishir, to za a ji an so a yi, wato a yi ta jin bishara ne, abubuwa sabbi wanda ba a san su ba. Idan ka zo da wannan tunanin, watakila to sai ka ɗan zuba ruwa akan burin naka, ba lallai ka ji sabon abu ba, kawai dai ƙara jaddadawa ne da kira da nusarwa dangane da abin da ya kamata mu hanga a matsayinmu na al'umma.
Musamman matasan cikin al'umma ɗin. Idan ka duba Alƙur'ani mai girma, yana yawan ba da albishir. Wa bashirin ladina amanu wa amilu salihat anna lahum jannat. Wa Bashir ibad alladhina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsana. Tare da cewa Alƙur'ani ya zo a matsayin albishir, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya zo a matsayin Bashir, mai ba wa mutane albishir na aljanna da alkhairi. Wannan bai hana a lokacin da ake ba da albishir ɗin a ɗan yi kuma warning, a yi nusarwa zuwa ga cewa kuma idan ka yi wasa da abin da yake na albishir, to kuma za ka samu wani abin da ba shi ba. Inna rabbaka la shadidul iqabi wa innahu la ghafurur rahim. Ana haɗawa tsakanin albishir da kuma kuka dan a ɗau izina a wancan babin, a kuma ɗau izina a babi na albishir. Matasa su ne babban jarin kowace al'umma. Masu bayani dangane da waye matashi, wani lokaci sukan dubi matashi ta mahangar shekaru, su ce matashi shine wanda yake daga shekara 10 kaza zuwa shekara kaza. Wani lokaci a ce daga shekara 15 zuwa 35, ko daga 15 zuwa 40, haka dai za ka yi ta gani maganar shekaru ake yi. Wasu kuma su ce a'a, matashi shine wanda yake shekarun aiki, yana cikin shekarun da ba za ka ce masa yana cikin dependent population ba. Shine baya shekarun yara, baya kuma shekarun tsofi, baya shekarun da idan aka zo ba za a bashi driver's license a ƙasarsa ba misali, ko ba haka ba, ba a lissafi da shi, ba zai jefa ƙuri'a ba. To wataƙila yana yaro, amma kuma baya shekarun kuma tsufa lokacin ritaya. Da haka tsofi wanda suka yi ritaya ba sunansu matasa ba, wataƙila sunansu sai dai ka kira su da mazauna, ko ba haka ba? Shi ba matashi ba ne, mazauni ne. Shi kuma wannan yaro ne ƙarami, bai kai ya yi kazar-kazar ba. Ba tsarin tattalin arziki da wane ne da population suna maganan cewa akwai dependency ratio, shine ration waɗanda suke shekarun yara ba sa motsawa, ba sa aiki, da kuma waɗanda suke wato tsofi. To waɗannan su ne a tsari na rayuwa, a yadda rayuwa take gudana, galibi suna dogaro ne akan wasu. Yaro ƙarami jira yake a bashi, bayi da income, saboda tunaninsa ma bai gama nuna ba, don haka duk rayuwarsa ma seta ta ake yi, gudanar da masa da ita ake yi. Kwakwalwar bata balaga ba, jikin bai balaga ba, sannan kuma aljihunsa ma bai balaga ba. Wannan shine yaro. Wancan kuma ya ba da gudumawansa, ya tsufa, ya fara gangarawa, ya gama isa ƙololuwar tudun rayuwa, ya fara gangarawa gangaren fasabbe bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana ko tawwaba, mana ya fara tsufa. To wannan shine wanda yake rayuwa a tsakanin wannan marhaloli guda biyun, shine matashi. Quwwatun baina marhalatayn. Samartaka wani lokaci ne, wani yanayi ne, wani zamani ne na ƙarfi da kuzari da kazar-kazar tsakanin yarinta da tsufa. Kamar yadda Ƙur'ani ya ce, Allahu alladhi khalaqakum min da'fin thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa Shayba. Allah ta'ala ne ya halicce ku bisa rauni, ya sa ku kuna da rauni, mana rayuwarku ta fara min da'fin, a rauni, shine raunin yaranta. Thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa, sannan bayan wannan rauni na yarinta sai Allah ya sanya muku ƙarfi, ƙarfi na tunani, ƙarfi na lafiya, ƙarfi na kazar-kazar, ƙarfi na basira, ƙarfi na ku bi ku kama a bi ku ku tsere. Wannan lokacin da mutum yake ji da lafiya, lokacin da zai wuni yana aiki, da sassafe zai tashi ya je nan ya yi kaza, ya fita da gudu ya tafi wuri kaza, ya je gona ya wuni yana aiki tun safe har dare har yamma, ya dawo gida yunwa ta buge shi ko abin da yake buƙata shine a bashi abinci. Idan ya samu abinci, watakila ma busasshiyar gurasa, idan ya sa ta ta zauna ya ci, ya samu ruwa ya bi da shi, ya shiga banɗaki ya samu ruwa mai ɗan ɗumi ya yi wanka, yana fitowa da za ka tare shi ka ce masa ina wuni, zai ce maka lafiya.
In ka ce masa ina gajiya, wataƙila zai buƙaci ka bashi minti saƙon 2 ya yi miƙa, za ka ji ƙasusuwansa sun yi me? Sun yi ƙara, sai ya ce ma gajiya ta bi me? Lafiya. To wannan matashi ne. To wannan shine matashi. To kaga yana rayuwa a wannan ƙuwa ɗin da ta biyo bayan rauni na yarinta. Bayanta kuma akwai da'afan wa shaiba, akwai tsufa, akwai rauni na tsufa wanda yake tahowa tare da furfura. Duk da cewa ita furfura tan kasimu ila aqsamin adida ko? Akwai furfurar talauci, akwai ta shekaru, akwai ta wahala ko? Duka babu wanda babu. To amma dai matashi shine wanda yake wannan zamani na kazar-kazar, lokacin da duk abin da ya sa a gaba yana ga zai iya yi, babu abin da yake ga yafi ƙarfinsa. Duk wani abin da ya duba, in dai akwai wanda ya taɓa yin sa a duniya, kai har abin da wani ma bai taɓa yi ba yana ga zai iya yi. Saboda me? Saboda yana ganin zamaninsa ne. To wannan shine matashi. A lokacin da yake gani iyayensa ma ba su gane duniya ba, ai yanzu su zamaninsu ya wuce. A lokacin da zai zo malamin da ya karantar da shi addini, ya karantar da shi rayuwa, ya yi shekaru a duniya, amma yana so ya yi wa wannan wayo. Saboda me? Saboda shi yana ganin ai zamaninsu ne. Kuma in ba Allah ya taimake shi ba a wannan zamanin, duk wani abin da ya gani, don saboda yana da gaggawa, matashi yana da gaggawa a rayuwa, gani yake abin da ake cewa garaje gadami ko? An ce garaje gadami, ya ce ku sa miya a ba sa miya a ba yara. To yana da sauri a rayuwa. Wannan shine matashi. Matasa su ne jarin kowace al'umma. Matasa su ne burin kowace al'umma ke kansu. Idan matasa suka yi kyau, to al'umma tana yin kyau. Idan matasa suka lalace, to al'umma tana lalacewa. Wani mai hikima yake cewa amalul biladi ala ruqi shababiha in kana hayyan la takhafu zawala. Yace duk wani hope da buri da kyautata tsammani na kowace al'umma, kowace ƙasa, arewacin Najeriya ne, jihar Gombe ce, jihar Kano ce, burin wannan al'ummar Najeriya ce gaba ɗaya, ya tattaru ya ɗoru akan matasanta. Idan matasan suka zama rayayyu, idan matasan suka zama masu seti, idan matasan suka zama masu alƙibla, idan matasanta suka zama masu sanin ya kamata, masu iya dagewa su tashi ba sa zaman banza, zaman kashe wando, zaman ɗumama benci, zaman allan baku allan karɓe, matasan suka zama suna da manufa, suna da tsari a rayuwarsu, to wannan al'umman tana da hope ɗin insha Allahu za ta ci gaba. Amma idan matasan suka zama ba su da seti, al'ummar ba ta seta su ba, al'ummar ba ta ɗaura su akan manufa ba, to wannan al'ummar za ta zama ta lalace, kuma za ta zama kuran baya cikin dukkan al'ummomi. Da haka waɗannan su ne matasa, hope ɗin kowace al'umma. Matasa su ne ƙashin bayan kowace al'umma. Matasa kuma su ne zuciyar kowace al'umma. Su ne ma gangan jikin. Saboda duk wani abin da za a yi a cikin al'umma matasa ke yi. Idan ana magana akan abin da ya shafi zamantakewa ne, gyara zamantakewa, matasa ne a gaba. Idan kana magana akan soja, ka duba ka gani mana, za a gaya maka nawa ne shekarunsa, ko ba haka ba? Za a ce ana neman wanda yake da lafiya, ba wai matashi kaɗai ba, matashi ma mai lafiya, wanda yake shekaru kaza zuwa kaza. Shi yasa ko ƙasan nan ka duba za ka ga kashi 70 zuwa 80% na sojojinta matasa ne. Su ne za su je fagen daga, ba za su gaji ba. Su ne za su bi su kama, kuma in aka ba su target, komin wahala sai sun kai, ko dai su ci imman nasru wa imman shahada, ko dai su yi nasara, ko kuma su je a yi kare jini biri jini, saboda su ne matasa. In ka duba za a ɗau 'yan sanda, za a ce maka matasa. Harkar tsaro gaba ɗaya tasu ce. To haka kuma in ka ga ana abun kirki akan harkar shugabanci, to in ka duba za ka ga akwai matasa masu yawa a ciki, ko da kuwa akwai mazauna a ciki, ko da akwai dattawa. Saboda a cikin al'umma Allah cikin hikimarsa ya sa su matasan, saboda yanayin tunaninsu, suna buƙatan kuma a koyaushe suna tafiya tare da dattawa. Saboda me? Saboda su kuma su ne suke da experience, sun wuce wannan marhalar.
Duk kuskuren da ake yi a wannan marhalar sun yi, duk darasin da ake samu a wannan marhalar sun yi. To dole ana buƙatan a haɗa tsakanin hikima da experience ɗin dattawa, amma da kuma kazar-kazar da himma da naci da dagiya irin ta matasa. Shine abin da Allah ji kan ɗan masanin Kano yake cewa ko? Cewa muna buƙatan the wisdom of the old as well as the energy and the agility and the exuberance of the young. Sai mun haɗa duka, sai mu ci nasara. Da haka dai su matasa su ne waɗannan. Shi yasa in ka duba Ƙur'ani da Sunna za ka ga ƙira sosai da muhimmantarwa kan abin da ya shafi harkar matasa. A cikin Alƙur'ani Allah ta'ala yana mana ishara zuwa ga matasa: innahum fityatun amanu bi rabbihim fazidnahum huda. Su matasa ne. A lokacin da ake magana akan Ashabul Kahfi, lokacin da ake magana akan Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah ta'ala ya nuna mana cewa shi ma shi matashi ne. Lokacin da ya je ya canza course of history a cikin al'ummarsa, ya samu courage ɗin da zai je abin da mutanensa suke jin su ne abin bautansu, ya je ya magance su. Saboda mai? Allah ya bashi saƙon tauhidi, saƙon canza alƙiblar al'ummarsa. Ya je ya same su, ya rurusa su. Aka zo aka ce, me ya faru? Suka ce, sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Da ya zo, saboda matashi ne, bayi da tsoro, bayi da shakka, kuma yana da fasaha, saboda matashi shine zai iya yin magana a inda ya dace. Ya zo ya fuskance su da sojojinsu in akwai, da masu tsaronsu, da shugabanninsu. Suka ce, me yasa ka yi? Ya ce dalili kaza ne. Kuma ya yi engaging ɗinsu intellectually. Ya ce musu, a ga sunan, ku tambaye su mana. Hikima irin ta matasa. Lokacin da ya yi wannan yana matashi. To haka za ka ga tarihi da na musulunci da na ma wanda ba na musulmi ba, in dai waɗanda suka yi kazar-kazar ne, suka yi himma, suka yi wani tasiri a tarihi, za ka ga matasa ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, nasarar da ya ci, idan ka ɗauki samartaka a matsayin daga lokacin da mutum yake, wato lokacin da ba na yarinta ba, ba na tsufa ba, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara da'awa yana shekara nawa? Shekara 40. Kuma wanda suke tare da shi matasa ne, su Sayyidina Aliyu, su Sayyidina Wane, su Abdullahi bin kaza, duk abadilan na yawancin su matasa zaka gani. A lokacin da aka ɗauki Zaidu, haka ne wannan Usama bin Zaid, wane ne Jaishu Usama, lokacin da aka sa ga Sayyidina Abubakar, ga Sayyidina Umar, ga Sayyidina Uthman, ga manya-manyan sahabbai irin su Khalid suna nan jarumai. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan sahabin ya je ya zama kwamanda a yaƙi. Yana shekara nawa? Shekara 19 ko wani abu makamancin wannan. Yana matashi, yana saurayi mai kuzari, mai kazar-kazar. Da haka in ka duba tarihin haka za ka gani har zuwa lokaci irin namu, Shehu Usmanu Dan Fodiyo da muke jin ya kafa daular da a tarihi nan kusa babu kamanta, ta haɗa arewacin Najeriya da wasu sassa masu yawa na West Africa, Sub-Saharan Africa. Shehu Usmanu bin Fodiyo, wannan bawan Allah da ya canza tarihi, lokacin da ya fuskanci ƙasar Hausa, shirka ta yi yawa, ɓata ta yi yawa, babu zaman lafiya, abubuwa sun wargaje, malamai sun da yawa, galibin malamai sun kaucewa hanya, sun koma 'yan tsubbace-tsubbace da sauransu. Shehu Dan Fodiyo lokacin da ya tashi zai fara gyara, ya fara karantarwa ne yana ɗan shekara 20, yana matashi. Da haka duk abin da ya yi na kawo gyara da karantarwa da canza alƙiblar tarihi da ya yi a wannan yankin, ya yi lokacin da yana matashi. Amma da ya zo, manya-manyan lieutenants ɗinsa, manya-manyan waziransa suwaye ne? Abdullahi Gwandu, shi ma ƙaninsa ne, matashi ne. Haka kuma ɗansa Muhammadu Bello. Muhammadu Bello abin sha'awa shine shi ma ɗan ɗa ne a wajen Shehu Ɗan Fodiyo, don haka ka san matashi ne. Yana matashi suka yi rubuce-rubuce. Tsakanin Shehu Ɗan Fodiyo da Abdullahi Gwandu da Muhammadu Bello, a lokacin da babu kwamfuta, bare a ce akwai intanet, bare a ce ma an zo duniyar AI, tambaye ni ka samu a amsa a cikin saƙon 3 ko? A lokacin da babu biro irin namu, babu littafi bugagge irin wanda muke amfani da shi, a lokacin tsakanin waɗannan mutane guda ukun sun rubuta littattafai Daga 400 zuwa 700 ake magana littattafai da suka rubuta. Abdul Muhammadu Bello, kamar yadda Malam Ibrahim Suleiman namu ya ambata a cikin littafinsa A Revolution in History, Muhammadu Bello wannan namu, dan wato dan Fodiyo, Sultan Muhammadu Bello, ya rubuta, ya karanta littattafai da ya karanta daga alifun ɗinsu zuwa ya'un ɗinsu, daga A zuwa Z, ya karanta littattafai sama da guda 20,000, 20,000 books waɗanda ya karanta. Kuma ka san dama sai ka yi karatu ka yi rubutu, shi yasa ya zama zai iya rubuta littattafai sama da 100. Daga matsala ta taso, za a kalle ta a yi rubutu a kanta, a rubuta mata littafi. Ba zuwa Facebook ake a zage-zage kamar yadda muke a zamaninmu ba, ko a je Legbook ko Facebook. Rubutu suke yi na littafi. Akan siyasa za ka ga littattafansu jerin gwano, ba ɗaya ba, ba 10 ba. Akan tattalin arziki za ka ga littattafansu ba ɗaya ba, ba biyar ba. Akan abin da ya shafi medicine, the same person ya yi rubutu. Ga kuma ƙur'ani, ga sunna, ga shi ya yi rubuce-rubuce akan tarihi. Shehu Muhammadu Bello ai shi ya rubuta, Sultan Muhammadu Bello shi ya rubuta littafin Infaqul Maisur fi Tarihi Biladi Tukurur, wanda littafi ne mai kyau na tarihi da ya dunkule tarihin Sub-Saharan Afirka. Ya yi rubutu mai kai a kai. Don haka duk lokacin da suka yi wannan, matasa ne. Ashe al'ummar da take so ta yi seti, al'ummar da take son gyara, matasanta za ta koma. In ka doko recent history mu, lokacin da Najeriya aka samu 'yancin kai, aka zo kuma aka samu kaza da kaza, aka fara yaƙin wane ne, Biyafara da sauransu. Lokacin da waɗannan shugabanni sojojin suka zo suka tsaya suka kawo gyara, suna matasa. Ga wani shekaransa nawa? Shekaru ne 'yan kaɗan, 30 da 'yan kai. To haka matasa a duk inda suke ya kamata su gane cewa in fa al'umma ta kwaɓe, ta rasa alƙibla, ta rasa inda za ta dosa, to gare su ake dawowa. Don haka muka ce za mu yi albishir ga matasa cewa ya ku matasan Arewa, a lokacin da Arewa take fama da talauci, take fama da jahilci, take fama da rashin tsaro, take fama da kidnapping, take fama da Boko Haram, take fama yanzu da 'yan Kala Ƙato, abubuwa suka kwaɓe da Lakurawa da 'yan wane ne, to alƙiblar Arewan za ta koma gare ku ne, ya ku matasa. Kamar da na faɗi, ba wani abu ne zan faɗi baƙo ba, kawai zan jaddada ne da ƙarfafawa kan muhimman abubuwan da idan Allah ya sa a matsayinmu na al'umma mun dawo zuwa gare su, mun ba su muhimmanci, mun saita matasanmu a kansu, to insha Allahu duk ƙalubalen da muke fuskanta za mu ɗauki hanyar gyara shi. Matasanmu da yawa suna tafiya suna rayuwa cikin rashin manufa, ba su san ina suka fito ba, ba su san ina za su dosa ba. Wannan daga cikin manya-manyan matsalolin matasa. Alhamdulillahi, engagement ɗin da muke yi da matasa a 'yan shekaru ya nuna mana mu gane wannan. Kana iya samun saurayi da yake zuwa makaranta, yake zuwa university, hasali har saurayin da yake karatu na masters, matashin da yake matakin karatu na masters, da za ka zo ka zauna da shi ka tattauna da shi, meye manufarka a rayuwa, me kake son cimma daga nan zuwa shekara 10, wallahi za ka sha mamaki da yawa. Kuma abun bakin cikin shine mu ne, in na ce mu ina nufin mu masu sallah, yawanci mun fi samun wannan matsalar rashin ɗora matasa akan manufa. Ba a maganan tarun matasan da dama iyayensu suka watsar da su, ba a maganan tarun matasan da aka ce wai sun tafi karatun koyon karatun Alkur'ani, amma malamin nasun kansa da shi ne mai kula da su, da za ka je ka zauna da shi ka tattauna da shi, za ka gane shi ma tukunna yana buƙatar a shirya masa wa'azin ƙasa. Ina fata an gane, don a bashi manufa a rayuwa. To amma wato abun mamakin shine, wato faqidu shay'i la yu'tihi, wanda bai da abu ba zai ba da shi ba, kamar yadda suke cewa wa ghayru taqiyyin ya'muru an-nasa bit-tuqa tabibun yudawi wat tabibu maridu. Ta yaya wanda bayi da tsoron Allah shi zai kafa mimbari yayi wa'azi akan tsoron Allah? Ta yaya likitan da yake bukatan a masa magani yana kwance baya iya motsawa, a ce kuma shi zai magance mara lafiya? Da haka shi malamin yana bukatan seti. To ɗaruruwan yara da suke ƙarƙashin irin waɗannan suna da yawa.
Kaga su dama ba a maganar ya zama suna da manufa. Ina maganan waɗanda suke gidajen iyayensu, iyayensu suka san ƙimar su yi karatu, suka ɗauke shi suke kai su makaranta, amma da yawa daga cikinsu suna barin yaransu babu manufa. Na yi wasu shekaru masu yawa ina karantarwa a ɓangaren, ina karantar da yaran da suke remedial a Gombe State University. Abinda na lura, sai da na zama kamar wani self-appointed, sai da na zama self-appointed guidance and counseling officer, saboda sai na ga yaranmu su ne suke zuwa ba manufa. Ka ga yaro, na lura da matasa waɗanda zai zo SSCE ɗinsa clear, JAMB ɗinsa clear, ya zo yana remedial. A tsarin makarantar ana iya yin, wato ana yin first, ana mid first semester exam, sannan a yi first semester exam, sannan a yi mid second semester kafin final examination. Lokacin da suka yi mid second semester exam, a lokacin da za a ba su form a ce kowa ya cika wani course kake so ka karanta a jami'a. Abun mamaki, a lokacin sai na lura wasu tun kafin su zo, su sun zo da manufarsu, sun san abin da suke so su karanta. Amma yaranmu za ka ga ga haddan Alkur'ani, ga tarbiyya, ga sallah, ga salati. Ba irin yaran nan ba ne da bashi sallah, bashi salati, bashi cin tuwo mai sallah ko shi wannan yana sallah, yana salati, yana bawa mai sallah, mai salati, mai sallah ma tuwo bare kuma ya ci. Amma wallahi idan aka bashi fom sai ya rasa me zai cika, bai san me zai karanta ba. Da haka rashin manufa na daga cikin matsalan yaranmu. Wannan yasa sai in an zo lokacin da ake ba da fom, sai in sanar duk wanda yake so ya zo ofis ina mu zauna. Za mu zo mu tattauna in ga meye ne abin da bai wanda kafi dama dama ya kamata abin da za ka karanta ya zama at the point of intersection between your passion, your skills and your resources, ko ba haka ba? Abin da za ka iya, kana kuma sha'awansa, kuma kana da damar da za ka ɗau nauyin ka je kai. Mu zauna da tare da su mu zaɓa. Wannan ya ce min da ina karanta da su economics, kowa sai ce economics, sai a'a, ba za ka economics, kai kaza za ka karanta mana, kai kuma kaza za ka karanta mana. Da yawa daga cikin su, alhamdulillah, suka yi karatu kuma suka fita da result mai kyau, wasu first class, wasu 2-1, wasu su professors ne da PhDs yanzu, alhamdulillah. To ma'ana abin da nake isa zuwa gare shi, yaro ne wanda a mid first semester exam da first semester da second, kowanne English ɗinsa da maths zai ci 90 wani abu, in 90 something percent. Kaga wanda ya ci 90 a English, ya ci 90 a mathematics, ai intaha ƙarshen kawaidi a boko kam ko ai ya je intaha ko ya kure boko, ya kure marejin boko. To amma babu manufa. Da haka rashin manufa na daga cikin manya-manyan matsalolin matasanmu. Muna buƙatar mu yi dubi zuwa ga wannan. Abu na biyu daga cikin matsalolin matasanmu, wataƙila saboda tarihi na Arewa da abubuwan da suka faru a farko-farkon lokacin da aka kawo mana boko, aka nuna damammaki masu yawa, aka nuna komi kake nema yana cikin aikin gwamnati. Saboda a wancan lokacin za ka yi karatu ka gama, ga aiki na jiranka. Sai ya sa duka tunaninmu da lissafinmu, da haka matasanmu duk lissafinsu yana kan aikin gwamnati, kuma duk matsalolinsu sun ɗauka gwamnati ne za ta magance. Kuma babu inda ake haka a duniya, amma su ba su sani ba, a ce komi ana jiran gwamnati. Shi yasa za ka iya ka ga matashin da yana da sana'ar da yake samun 100,000 a wata ko 200,000 a wata, amma hankalinsa a tashe saboda wai bayi da aikin yi. Me yake nema? Yana buge-buge a bashi aiki a state government, a dinga bashi 35,000 ko 50,000, 60,000 a wata, yanzu da aka yi ƙari ko aka ce minimum wage aka yi kaza. Saboda me? Saboda tunanin shine wai yana buƙatar job security ko job insecurity ne, ban sani ba. To wannan na daga cikin dogaron matasa ga gwamnati. Za ka ga mutum yana aiki a private ma'aikata, amma in ya zo kuna magana sai ce maka, "Wallahi har yanzu na kasa samun aiki." Kuma abin da ake biyan shi a nan ya fi na yayansa da yake aiki a gwamnati a wuri kaza. Amma shi ya ɗauka, wato kwakwalwar has been programmed to think that just working with the government, public service, ko ya zama servant, ko ba haka ba? Ba shine civil mai servant? Ai kaga bawa kenan, ko ba haka ba? Me sunan bawa da Turanci? Servant. Kowa ya civil din, oho, ka zama bawan gwamnati, shine civil servant. To wannan na daga cikin matsalar matasa, sun ɗauka mafitar su na kan gwamnati. Daga ciki Akwai kuma rayuwar maula da zaman banza. Wannan kam haddith wala haraj. Malam, ka ga matashi lafiyayye, amma zai iya zama ya yi awa 2 baya komai a gindin bishiya, ya danna waya can, ya yi kaza. Wannan daga cikin matsalar matasanmu, ba manufa. Shine wannan mawaƙin nan, kun san wani lokaci ana ɗan kawo hikima, tunda an kawo na Larabawa za a kawo na Hausawa ko na Hausawa. Wannan mawaƙin nan Haruna Ningi yake cewa, yana magana akan 'yan arewa, yake cewa saurayin mutum ga shi da lafiya kamar jaka, ga siɓar da in za ka taɓa shi sai ya karya ka, amma na tunaninsa guda da wanda ke hauka, rayuwarsa bai shirya wurin da za ta kama ba, bai shirya rayuwarsa inda za ta kama ba, na ba manufa. To wannan na daga cikin matsalolin matasanmu. Zamar ya ce sai bara da, a wani wuri ke cewa sai bara da maula da kwaram suke ta kamawa. To wannan na daga cikin wato matsalolin matasanmu. Ga kuma yawan ƙorafi da sarewa, ba su da hope, ba su da tunani na zai yiwu. Duk abin da suka sa a gaba zai wuya, sai kaga da yawa suna ga ai ba zai yiwu ba. In ka masa maganan kaza sai ce to, in ka ce yayi sana'a, ce ina zan samu, wa zai bani jari? Kowa ya gaya masa jari ba da shi ake oho. In ka ce masa yayi karatu, sai ce wa zai biya mini, ina zan samu admission din? In ka ce kaza, sai wato negative din yake kallo. Ba matasan mu ba su da positive tunani da yawa daga cikin su. Matsalolin suna da yawa, amma albishirin shine, ya ku matasa, a wannan Najeriyar da muke ciki, damammakin da suke cikin Najeriya sun fi ƙarfin matasan da suke cikin Najeriya. Damammaki na karatu, na ilimi, damammaki na sana'a, damammaki na ka zama abin da kake so ka zama da muke da su a cikin Najeriya, baka buƙatan kai jafa ko ka fita daga Najeriya ka fita. In ka samu dama ba laifi ba ne, amma ko baka fita ba, damammakin da suke cikin Najeriya suna da yawa. Allah ta'ala ya azurta mu musamman a arewa. Ina tunawa wani lokaci, yawanci zaka ji ana ba da misalai masu yawa na wanda ya zo arewa, ko ba haka ba, bature ko waye ya zo ya ga abin da muke da shi ya yi kuka. Akwai wani ɗan uwa da muke magana da shi, ɗan Bauchi, ya ce ya zo wasu baƙi sun zo, Turawa, suna wani aiki, sai zama shine jagoransu. Sai suka tafi wani ƙauye a Bauchi. Da suka je ƙauyen nan, sai mutanen gari suka ji daɗin zuwansu, sai suka musu maraba, sai suka kawo musu kunun tsamiya. Ba ruwa suka kawo musu irin wannan a cikin gilashi wanda zan ɗan kurɓa ba, suka kawo musu kunun tsamiya. Malam, da aka kawo aka sa suga mutawassit ko tsaka tsakiya, shi bai yawa ba, shi bai yi kaɗan ba. Shi Malam Alhassan mai ban labari ya ɗauki kunu, ya yi bismillah, ya zuba, ya ɗaga ya sha. Turawan nan su biyu ne ko uku. Na farko ya ga bawan Allah nan ya ɗauki abun nan ya sha, kuma ya ga yana ƙarawa yana haka, kuma ya ga alama akwai wani abun da su ba su da shi a yaren su, santi. Ya ga alama yana wani abu santi, saboda ya ga tunaninsa ma ya fara buɗaɗa, ya fara cewa, ko ba haka ba, confidence ɗinsa ya ƙaru. Sai ce, "What is this?" Ya ce, "We call it kunu." Ya ce, "Please let me drink." Ya zuba masa. Ɗayan yana kai, kasan mene? Da ya haka ya ɗan ce ɗan ya fara zuba, ya ce ai ya isa ɗan kaɗan. Da ya ɗan haka, da ya ɗan haka, ya ɗan sha, sai masa ta Sardauna da Sarki Abubakar ko, ya ce masa adimo, ko ba haka ba, adimo. Ya ce ɗan ƙara mu ga, ya ƙara masa ya shanye. Sai wannan bawan Allah ya ce a'a. Ɗayan ma sai ya ce kai, to shi ma ko ya gwada ne. A taƙaice dai shi wannan kunun sai da ya je ƙarshe, sai da ya je faɗan za'in, in ji da yara ko, sai da aka ƙarar da shi. To amma sai yake tambayin, sai ce wannan da me aka yi? Sai ce masa zan nuna maka. Suna dawowa sun fito daga garin a cikin jeji, sai ya hango bishiyoyi ga su nan kace-kace na bishiyar tsamiya, sai ya yi birki, sai ce ku tsaya. Ya shiga ya je ya yi haka, ga sunan sun faffaɗo ma, ya tsitsina ya kawo musu. Ya ce ga shi nan, da wannan ake. Ya ba shi, ya ce kuma ɓare ka sha. Ya taɓa ya ji ta ai ga sunansa ya faɗa suka. Ya ce ha'a. Sai tambaye shi, ya ce amma shi wannan ɗin ya na ga ka je ka shiga ka ɗiba? Ya ce masa ai haka ne kawai abun, gashi nan wata mata sowa take da kanta ta tashi.
Wallahi abin da ya ce masa, ya ce, "But Mr. Alhassan, you people are not serious. With this, how can you be poor? Da wannan ya za a yi ku zama talakawa? Da haka muna da damammaki a makalla. Mu ne za a wurgar da mangwaro. Haka kawai za ka sha ka wurgar, ka dawo ka ga bawan Allah ta zama mai ta tashi. Muna da damammaki masu yawa, ga ƙasar noma mai yawa. Har yanzu more than almost 70% na ƙasar noman Najeriya ba a cultivating ɗinta or something like that. Na je Lagos, na gamu da wani bawan Allah a airport, wani ɗan uwa musulmi Bayarbe, zai zo Gombe. Muka shiga jirgi, muna tafiya, muna tattaunawa. A hirar mu sai nake cewa, "Me kake yi a?" Yace ai yanzu a Gombe yake, ya zama dan Gombe saboda kamfanin su suna kaza da kaza na abinci, wane ne wane ne. Na ce masa me, na ce abin nan, me kake? Sai ke ya ce mini, "Ai ku ba ku." Na ce, "Ai yanzu alhamdulillah muna noma." Ya ce, "No, ba abin da kuke." Abin da ya gaya min, ya ce, "Ba abin da kuke yi, gashi nan ƙasar nomar ba a noma ta, sannan kuna traditional harkar noma." Don haka dai akwai damammaki, untapped opportunities. Wannan untapped opportunities din suna nan in the agricultural sector, ICT, ko ba haka ba? Ta nan masallacin ai ba sai an gaya masa batun ICT ba, ko yawa? ICT opportunities kaca-kaca ganan abubuwa, in ka ɗauki ɓangarorin ba sai an lissafa ba. Da haka matasa akwai damarmaki. Sannan a Najeriya ne kake da 'yanci kai abin da kake so, addininka baka da takura a kai. Da haka damammakin masu yawa ne, kar na yawaita. Me za mu yi don cin moriyan waɗannan damammaki da muke da su masu yawa a Najeriya? Babban aikin da yake kanmu shine gina wa matasa manufa. Duk abin da za mu yi zai fara ne daga meye manufar matasa. Abin da experience ɗinmu ya nuna mana, wanda bayi da yawa, shine idan za a yi tsari a cikin al'ummarmu da ake guiding ɗin matasa, ake musu mentorship, wallahi abin da za a cimma yana da yawa. Me yasa za mu bar abin da ya shafi mentorship da tsarin wato ciyar da matasa gaba ya zama bamu da wani abun da muke da shi, bamu da programs, bamu da projects na gina wa matasanmu manufa, a daidai lokacin da duk al'umman da kaga ta ci gaba, wannan gina manufa shine awwalu abin da suke? Ina yawan reference da wani littafi da wani Bayahude ya rubuta, yana nan a layi ake sai da shi, irin masu sai da littattafan nan na kan titi, The Jewish Phenomenon: Seven Keys to the Wealth of a People. Bayahude ne ya rubuta, yake faɗa wa duniya ga nan sirri guda bakwai da ya sa Yahudawa suke jagorantar al'amura da yawa, musamman a Amurka and by extension a duniya: siyasa, tattalin arziki, soja, technology, zamantakewa da sauransu. Ya kawo, ya ce first key ɗinsu shine ilimi, knowledge. Shine yi bayanin cewa abin da suka yi shine a cikin al'ummar Yahudawa a duk inda suke, tare da cewa Yahudawa su ne 2 point something percent na population ɗin ƙasan Amurka ko wani abu makamancin wannan, amma sun fi kowa producing ɗin Nobel Prize winners a dukkan ɓangarori na rayuwa. Su suke da control akan education, su suke da control akan politics da Jewish lobby kamar yadda muka san su, su suke da control akan economy, su suke da kaza. Ba wani abu suka yi ba, ilimi suka ba muhimmanci da gina yaransu akan manufa tun suna ƙanana. Har ya ba da misalin wata mata a cikin littafin, ya ce wata mata Bayahudiya tana tafiya a layi, sai wani bawan Allah ya tambaye ta, tana tafiya tare da yara, sai ce, "Madam, how are you?" Ta ce, "I'm fine." "How are these your kids?" "They are also fine." Sai ta tambaye, "How old are they?" Sai ta ce, "Ah, the doctor is 5 and the lawyer is 3." Kun gane? Yaranta aka tambaya shekarunsu nawa, sai ta ce, "The doctor is 5 and the lawyer is 3." Shi likitan shekaransa 5, lauyan kuma shekaransa 3. Ma'ana tun suna ƙanana an zauna an yi nazari kan baiwansu, an ɗaura su akan abin da ake so su zama. To ka binciki dukkan mutumin da kaga ya zama great, da yawa daga cikinsu wanda suke fita fice, sau da yawa za ka samu in dai an ɗora su akan manufa, za su tafi akan wannan manufar kuma za su cimma nasara. An ce Sheikh Saud Shuraim, limamin Makka, wanda ya mana ritayar da ba mu so ba, ko ba haka ba?
Mai ƙira'a mai daɗi. Duk ɗalibin Ƙur'ani ya san in ya ji karatun Shuraim ya san daban ne. Tun yana ƙarami mahaifinsa ya yi ɗaura shi akan cewa yana so ya zama limamin masallacin harami. Don haka duk amfanin wannan shine tun daga manufar, to za a ɗora shi kan duk wani abin da yake buƙata wanda sai ya ginu a kai ya je ya cimma manufar. Ina fata an gane. Da haka tun yana ƙarami cikin yara yana wasa, in yi wani abun da zai babansa ce, "A'a, limamin harami baya haka," ko ba haka ba? An gaya masa kuma cewa ba za ka zama limamin harami ba sai ka yi mai, sai ka haddace Alkur'ani, sai ka iya huɗuba, sai karatunka mai mazar kwaila ne, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza, sai ka zama nitsatse mai kaza. Da haka ya ginu a kai. Mahaifinsa zai kama shi ya ɗauke shi su je masallaci tun yana ƙarami, ya ɗinka masa irin kayan limamai, su je su da wuri, su je haram da wuri gaba, ya dinga ganin yadda ake girmama liman. Haka ya tashi sai ya ginu akan wannan. To dole sai mun gina matasanmu akan manufa, iyaye su yi, al'umma ta yi, ya zama kowace al'umma, kowace anguwa muna da project na ɗaura yara akan manufa. Mu ne kawai a cikin al'ummarmu za ka ga yara gaba ɗaya ba mu za su tafi makaranta. Wato a al'ummance ba mu da tsarin cewa ya kamata muna buƙatan a ɓangare kaza a ce muna da buƙatan mutum kaza. Da haka ya kamata a ce mu duba yara masu basira irin kaza mu tura su je su karanto. Mu ne muke wannan. Amma ni na lura da wasu, duk yaron da ya zo lokacin da yake registration a makarantar da nace muku ina karantarwa, mun lura da registration ɗinsu, za ka ga duk wanda ya zo tun daga gida, hatta adireshinsa ba na gidansu ba ne, na wurin da yake zuwa ibada ne. Daga nan aka zauna aka ce masa, "Go and study kaza, saboda muna buƙatar lauyoyi kaza, muna buƙatar injiniyoyi kaza, muna buƙatar professors kaza, muna buƙatar limamai kaza, muna buƙatar wanda za su yi specializing a ɓangare kaza, mutum kaza." Da haka al'ummance sai mun yi irin wannan tsarin, mu ɗaura manufa matasa akan wata manufa da muke so. A shekarar bana mu ce watakila yaran da duk za su tafi university muna buƙatan 60% ɗinsu za su karanta ɓangaren sciences ne, a sciences sun kuma kaza. Ba dole ne permanent and pensionable ba ne wannan priority. Wata shekaran kuma za a sake mai, a sake dubawa, sai mu canza. Amma mun yi ta tafiya a sciences primary, mu we go for sciences, mun dawo mun duba mun ga sciences din muke buƙata, a sciences din mun duba kaza muke buƙata. Ina fata an gane. Dole sai ana dubawa. Da haka sai mun ɗaura matasanmu akan manufa. Matasa, ku sani, idan aka samu wannan, kuma ba dole sai mazaunar ba ne za su muku, matasan kansu za su yi wa kansu wannan. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Daga cikin abin da muke buƙatan matasa su samu kafin su cimma nasara akan damammaki da suke da su, akwai manufa, sai kuma dagewa. Kamar yadda nake ba da misali da wato experience ɗinmu a Gombe da muka fara zakka da wakafi. Mun fara wani program a 2021 da muke kira Wakaf Ambassadors Workshop. Asali program ɗin program ne na wato mentorship program ne wa matasa don su zama an cire musu tunanin cewa kawai sai aikin gwamnati za su. Yara ne da suke university, wasu sun yi nisa, wasu sun kusa gamawa, wasu ma sun gama. Kowane shekara mukan ɗauki mutum 80 zuwa 100, 120. Za a musu 2-day intensive training akan untapped opportunities in the ICT sector, in the agricultural sector da sauransu. Daga nan za a musu entrepreneurship and self-reliance, sannan a nuna musu, to in kun nemi kuɗin kuma ku zama za ku yi sadaka da wakafi. Bayan an nuna musu wannan, za a yi kamar shekara, kowane wata ana haɗuwa ana musu training akan ɓangarori daban-daban, akan time management, akan reading culture, akan financial literacy, akan personal development and leadership, akan leadership skills and so on and so forth. Ana musu waɗannan training ɗin. Shekara ta biyu da muka yi, wani matashi da ya yi, zan ba da misali da shi, inda da lokaci in ba da biyu. Ɗaya daga cikin matasan muna tattauna da shi ko shekaran jiya ko jiya mun yi magana da shi, yake gaya min, ya ce kuma ya taɓa ba mu labarin dama a baya, ya ce lokacin da ya zo makaranta, lokacin da ya zo wannan training ɗin, yana ya gama aji uku, an shiga yajin aiki, ASUU ta ɗan motsa a wannan lokaci, ko an ɗan taɓa ASUU sun ɗan motsa. Ya ce yana zaune baya, ya ce komi jira yake a bashi a gida, a gida ake ɗaukar nauyin karatunsa kuma da ƙyar. Ya zo aka yi wannan program ɗin, ba abin da yake da yake kawo masa kuɗi. Amma da aka nuna masa manufa, how to plan, an yi magana akan visioning, Akan planning, akan smart goals, akan kaza. Ya ce yana tafiya, da aka zo aka yi akan reading culture the first month, na biyu aka zo aka yi time management, ya za ka tsara lokaci, aka yi magana akan financial literacy. Ya ce kafin lokacin ya fara tunanin me zai ya fara. Ya ce kafin shekara ɗaya sai da ya zama yana zuwa makaranta, ya je ya yi lakca, ya dawo ya yi kaza, amma ya fara wani abin da akalla yana ba shi double ɗin abin da yanzu gwamnati take bayarwa a matsayin minimum wage na 30,000. Ina fata mun fahimci wannan. Yana ɗan makaranta da kuma bai taɓa wannan tunanin ba. Ya gama, yana nan ya buɗe shago a wuri kaza. Yake gaya min yanzu shagunansa guda biyu, yana zuwa Taraba noma, yana kaza. Na ce, ya batu neman aiki? Ya ce ban taɓa yi ba. Kuma ya gama jami'a da first class da 4.17 a physics. Me wannan yake nuna? Na ba da wannan misalin ne kawai don ya nuna mana akwai wasu da yawa. Akwai wanda shi Islamic studies ya karanta, ya zo shi ma haka da kame-kame, amma da aka zo aka musu wannan training din, aka nuna musu muhimmancin manufa da tsara ta, sai ya ce, muna magana, na ce ya batu neman aiki? Ya ce shi ma bai taba ba. Ya yi initiating, ya ajiye maganan abin nan, ga karatun Qur'aninsa yana yi, ga karantarwa. Ya ce da ban da karantarwar Islamiyya kaɗai ba abin da yake, a baka 3,500 a ƙarshen wata, ana hararanka, ana ga an taimake ka. Wancan yana gaya min mai physics ɗin can, ya ce yanzu abin da yake samu aƙalla a kowane wata, kowace rana, mafi ƙarancin abin da zai samu shine ₦10,000 a rana. Kaga kenan a wata zai samu 300,000. Idan jami'a yake, ya yi digiri, ba da digiri za a ɗauke shi koyarwa ba, ya yi masters, ya yi PhD, salarinsa ba zai kai wannan 300,000 ba a ƙarshen wata. In malamin jami'a ne, ana doc, yana yes, salarinsa bai kai wannan. Shi ma wannan ɗan Islamic studies ɗin the same. Ina fata an gane. Ya zo shi ma ya koyi, ya ce aka zo aka musu training, tunda an ce ga untapped opportunities a ICT sector, ya ɗauka, ya je yana graphic design, yana waye, yana ya zama har training yake online wa mutane akan graphic, dan Islamic studies. Ya ce shi ma da muna magana da shi yau ɗin nan, da yake muna dan follow up ana tattaunawa, yake ce min shine mafi ƙarancin abin da yake samu on the average shine 15,000 naira. Kaga wannan ya fi professor ma salary, in banda kwanan nan da aka dan jijjiga su, aka dan ƙara musu wani percentage. To wannan yake nuna maka idan za a yi wannan za a ci nasara. Manufa babi ne mai faɗi, da lokaci ne sai a tsawaita. Abu na biyu shine muna buƙatar matasa masu hard work. A koya wa matasa himma, su zama masu dagiya, masu jajircewa, su gane the law of success. Muna university muna rubuta a jikin duk littattafanmu, "Hard work and determination are directly proportional to success, provided prayer remains constant." Sai ka hada da himma da addu'a. An tambayi wani malami, aka ce, akar makallawa, ina so ka bani abin da zan jika in sha in ya sauwaƙe min haddace Alkur'ani. Ya ce akwai, ina dai haddan Qur'ani kake so? Ya ce ka je ka samu kaucin dagiya, itacen dagiya kenan ko, ka hada da sassaƙen himma, sai a jika a sha. Kun gane ko? Da kaucin dagiya da sassaƙen himma sai ka hada su. Ya ce ka sha kullum daga nan har ka mutu. Kullum ka sha da safe, ko kuma daga nan har da ka haddace Qur'anin ko, ka sha da safe, ka sha da rana, ka sha da yamma, ka sha da dare, ko bacci ka farka da dare ka ɗauka ka sha. Ma'ana ka zama kana cikin dagewa da himma koyaushe, shi kaɗai ne abin da zai baka nasara. Sai ka yi himma, sai ka dage. In ilimi kake nema, sai da himma. In dukiya kake nema, sai da himma. Idan matsayi kake nema, sai da himma. Shi sani tamkar uwa ne, gun maraya ko uba ne, shi sani ma garkuwa ne, ko ga mai tsoron gari ne, mashiginsa ba zai rawar kafa ba. In ka samu sani, riƙe shi kyam da ƙarfi, kar ka bar shi. In ya kubce, lalubo shi. Wanga zance ba shi tashi, kai ba ka rasa yin muwafaka ba. Sai ya ce maganin samun himma, sai ka dawwama in ka soma, komai wahala ƙazama, rungume ilimi da dama. In ababin kasuwa ne, sai ka ce rungume sana'a da dama, raggo ba za ya sha zuma ba. Maganar himma, za ka ga a Hausa akwai karin magana, a Turanci akwai karin magana, a Larabci akwai karin, ba yaren da bai da karin magana kan muhimmancin himma. Yaro ba ta hankalin dare kai suna, ko ba haka ba? Success comes after tears. Bijiddin La bi jaddin kulla majdi, fa hal jaddun bila jiddin bi mujdi? Ba za ka taɓa cin nasara ba. Wa shammir idza rumta najata wala tanam, falaysa yunala aljiddu illa bi ƙoƙari, in ji wani mai hikima. Yace don ka gane ma maganar ƙoƙari ake, baitin ma da Hausa zai ƙarisa shi, sai da dagiya. To dole mu koya wa matasa wannan a rayuwarsu. Sannan duk da cewa insha Allah gobe za mu yi magana akan tattalin arziki da abin nan, amma mu koya wa matasa gano damammaki da opportunities, bincike akan opportunities, saboda akwai damammaki masu yawa. Abin da ake cewa ga wani abu akan matar sarki da ido, rashin sani kaza ta kwana akan dami ko kuma ciki da yunwa. Kaza ce take bukatan abinci ta rasa da daddare, ta gama zagawa ta sare, sai ta ga wani ɗan tudu, ta ce bari in kwanta, in na tashi gobe to shikenan, in yunwan ta ƙarisa ni babu. Da safe tana tashi tana za ta fara juyawa, tana duba, ta ga ashe akan damin gero ta kwana. To da yawa daga cikin matasanmu suna irin wannan. Sannan daga cikin muhimman abubuwa shine samawa wato matasa su wato mu samawa matasa zaurukan haɗuwa tsakanin masu manufa da yawa. Wannan na daga cikin manufan abu manya-manyan abubuwan da matasa, wato duk abin da mutum zaka ga ya ci nasara a kai, to zaka samu yana cikin mutane masu nasara. Suna cewa nasararka is average of nasarar five people da ka fi alaƙa da su. Don haka in mutum matasa suna cikin masu zaman banza ne, za su yi zaman banza. In kuma suna cikin masu cin nasara ne, za su ci nasara. Ana ta hararana da lokaci. Babin mentorship yana da muhimmanci. Kowa a cikinmu ya zama ya ɗauka wa kansa ɗawainiyar akwai yaran da zai yi wa mentorship. Kuma matasa su da dubi abin da ake cewa akwai bambanci tsakanin mentor da role model ko? Mentor shine wanda kai tsaye dama yana tare, yana baka guidance kullum. Role model shine wanda kake ɗaga ido ka kalla, ka duba, ka gan shi, ka yi ƙoƙarin kwaikwayonsa ko da baka kusa da shi. To muna buƙatar mu koya wa yara su mu samar musu da mutanen kirki a matsayin role models. Yaron da yake tasowa, ka kama hannunsa, ka gabatar da shi, ka yi introducing masa mutane masu nasara a rayuwa don ya zama da su yake koyi, su ne usuwarsu. Wannan na daga cikin wato abubuwan da ya kamata mu yi wa matasanmu. A taƙaice, yan uwa, tun da an ce lokaci yayi, kuma dama na faɗa ba wai zan faɗi wani abu sabo ba ne, zan jaddada mana wani muhimmin abu cewa abin da na faɗe shi a farko, duk matsalolin da muke gani na matasa da duk damuwoyin da muke da su a Najeriya, wallahi akwai mafita a cikinsu. Amma daga cikin babban abin da nake yawan kira zuwa gare shi shine mu gane mafi yawan mafitar matsalolinmu ba a cikin gwamnati kaɗai take ba. Yanzu lokacin da aka ce albishirinku matasa, za a zo a yi magana akan matasa, na tabbata ba za a rasa wanda tunaninsa za a zo a yi magana ne akan yaya za mu yi da zaɓen 2027 ba, wanda yana da muhimmanci. Amma me yasa idan aka zo zaɓen matasanmu suke ba da mu? Ina fata an gane. Duk abin da muka shirya za a iya zuwa da taliya a canza wa matasanmu alƙibla a kai. Shine saboda waɗannan abubuwan ba mu yi su ba, ba mu ɗora matasan akan manufa ba. Yaran da suke zuwa jami'a, yaro zai je university ya yi karatu, bai san menene manya-manyan priorities na al'ummansa ba har ya gama jami'ar. Bai karanta tarihin magabatansa ba. Za a zo ana masa magana akan Shehu Dan Fodiyo, ya ɗauka wani mutum ne wanda wai yanzu yana raye. Ina tuna 2006, lokacin da aka yi IBC, Professor Salisu Shehu ya zo ya lakca a Gombe, ya yi lakca sosai akan Shehu Dan Fodiyo. Sai da ya gama, wani matashi ya daga hannu yake tambayansa, dan university ne, yana ko 300 level ko wani abu makamancin wani, yana tambayansa wai ya bashi address ɗinsa, yana so ya kai masa ziyara. Kaga gaba ɗaya bai gane ma me ake yi. Ina fata an gane. Ma'ana akwai foundational ilimi da ya kamata ya samu. Yau ɗin nan nake magana da wani ɗan uwa yake gaya min akan irin waɗannan abubuwan. Friend ɗinmu ne, yana karantarwa a university. Ya zo ya yi musu, ya yi karantar da course ɗin 'yan jami'a, ya yi bayani akan Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da tarihinsa da guduma wanda ya bayar, Where I Stand, da littattafan da ya rubuta da kaza da kaza, da guduma wanda ya bayar wa musulmi a arewa. Ya ce wallahi sai da ya zo a jarrabawa ya ga ba mutum ɗaya ba fa, sai da ya ɗauko tarihinsa daga lokacin da aka haife shi, da gwagwarmayan da ya yi, da lokacin da ya rasu, Da irin kukan da aka yi a 1992 ko wani abu makamancin wannan lokacin da ya rasu, da legacyn da ya bari, duk an yi a cikin lakcar a aji. Amma da ya zo ya ce wallahi a jarrabawa ba mutum ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba da suka zo da ya tambaya akan shakawa Dr. Gumi, suka yi ta masa bayani, yana tafsiri yanzu, a tsohon soja ne, wane ne, wane. Da haka ba mu san magabatanmu ba a matsayinmu na al'umma. Ba a karantar da yara wannan. Ka je ka gansu a social media yadda suke zagin manya, yadda za a kira mutum mai kima, mai daraja, amma ka ga matashi wai yanzu abin da 'yan siyasa suke yi shine in kana da matsayi sai ka yi recruiting yara, sai ka saya musu waya ko tab, sai ka ba su. Me aikinsu? Su dinga projecting ɗinka, duk abin da na alherinka da babba da ƙaramin su nuna. Ba laifi ba ne a je in har ka yi abin alkhairin. To amma sai kuma zagin mutane, duk wanda ya taɓa ka zage su, ka ci mutuncinsa. Yaushe za ka je university ka yi digiri, ka yi masters, ka yi kaza, ka yi shekara 6 a primary, 6 a secondary, ka je shekara 4 a jami'a ka yi karatu, amma wani ya ɗauke ka wai yana baka 15,000 ko 30 a wata don in an taɓa shi ka zage shi? Kai yaushe za ka samu mai maka hidima in ka tafiyar da rayuwanka akan haka? Dole mu nuna wa matasa cewa matashi ya ji cewa Allah ya kawo shi duniya ba ya zama bawan wani ba ne. Allah ya kawo shi duniya ne don ya rayu independent, in ji Bahaushe ko, ya zama independent, ya zama yana da 'yanci, ba bawan wani ba ne shi. To dole sai mun nuna wa matasanmu irin wannan setin. Idan muka musu wannan, wallahi duk kukan da muke yi za mu ga canji a ƙasarmu. Za mu samu matasa masu seti. Idan aka zo aka taɓa addininmu ko aka taɓa al'ummarmu ko aka zage mu a social media, maimakon ka ga yara suna cewa 'yan iska ne, suna maganganu kawai, babu intellectually grounded response, ko ba haka ba? To za ka fara ganin suna engaging ɗinsu ne intellectually. Amma yanzu za ka ga atheist ya zo ya yi rubutu yana taɓa musulunci, sai dai yaran su ce kai rabu da shi, kaza da kaza. Me ya kamata su yi? Engage him intellectually. Amma da yawa daga cikin matasanmu ba su da basic ilimin da za su yi wannan. To dole sai mun tashi. Jarinmu shine wannan matasan. Kuma kai da kake Abuja akar makallau kake samun alert mai kauri, to dole ya zama kana da ajanda akan matasanka a gida. Wani program kake da shi, wani tsari kake da shi na matasanka a baya a gida? Yara nawa kake ɗaukan nauyi su je su yi karatu? Da yawa daga cikin yaran da suka lalace nan, wallahi da yawa daga cikinsu wasu a makarantar gwamnati suke, ₦500 da ba su bayar ba kuɗin tam a makarantar gwamnati, ko 1,000 ko 2,000, shi ya mai da su 'yan daba, ya mai da su 'yan kalare, ya mai da su 'yan sara suka, ya mai da su Banu Isra'il, ya mai da su 'yan ECOMOG, ko ba haka ba? Ya mai da su 'yan taraliya ne ko wane ne. Abin da ya mai da su shine wannan abin kaɗan da ban yi ba baka yi ba. To dole mu koma mu yi wannan domin mu gyara al'ummarmu. Allah ta'ala ya mana muwafaka, ya sa mu dace. Malam mai lokaci, za mu tsaya a nan insha Allah. Sai dai da safe bayan ina tunanin me zan faɗa in na zo wannan lakcan, sai na zauna sai na rubuce saƙon lakcan a waƙe. Inda ina da lokaci minti 5 zuwa 10 da sai in karance su a cikin 'yan baituka wanda ya summarizing duk abin da na faɗa insha Allah. Malam mai lokaci, ban sani ba. Matsalar da na samu guda biyu. Na farko ta na abin tun da saƙon yana da yawa ta so ta yi tsayi. Na biyu kuma ban gama ba, don haka sai ku karɓi mata ya sara min al abiyati ko. Yau na fito, bismillahir rahmanir rahim. Yau na fito don yin kira, yau na fito don yin kira ga matasa. Ga albishir ɗina gare ku arewa. Goro buhu 3 za ku kawo yanzu, in kun ka bani kaɗan ku ban karɓawa. Zancen da zan muku yau batun success ne, ka san bayani ne abin dubawa. Farko mu ɗan taɓa waiwaye dangina domin mu leƙo tarihi na arewa. A ƙasarmu da fa arewa jagora ce, sai gashi mun dawo abin rainawa. Mu shekarunmu 1000 cikin Islama kafin zuwan 'yan mallaka Turawa. Tsari na addini da mulki mai kyau a zamantakewa mun wuce rainawa. Ilimi ko mai zurfi yana a arewa, duka fannukan ilimi ana koyarwa. Ajami da Larabci ana ta rubutu, da zube da waƙe duk ana tsarawa. Gun kasuwanci mun yi nisa sosai, sassan ƙasashe duk suna leƙowa. Ga arzikin noma da kiwo sosai, zancen talauci babu shi a arewa. Muke da tsarin shugabanci mai kyau, Bisa kan tafarki tsaf abun hangawa. Muke fitar da hatsi da shanu jingim, ga auduga da gyaɗa muna nomawa. Kayan buƙata mun fi ƙarfin wannan, dangin abinci ko mu muke samarwa. Yayin da wasu suke ta yawo tumbur, kayan sakawa mu muke ɗinkawa. Hausa Fulani su da Kanuri duk Hausa Fulani su da Kanurinmu duk mun haɗe mun dunƙule a arewa. Ƙauna ga juna ga aminci na nan, gaba da ƙyashi babu su a arewa. Hatta Bature ya cire mana hula da Clapperton ya zo fayai shaidawa. Da kuɗin gyaɗarmu aka yi haƙar fetur ma, aka je kudanci can aka yi ta ginawa. Amma a yau lamarin abin kunya ne, yanayin arewar tamu ya yi canzawa. Haka nan kwatsam muka kama hanyar wasa, sai gashi yau mun zan kararen maiwa. Duk mun zamanto tsintsiya ba shara, haka mun zamo datti abin sharewa. A ƙasar ga yau sunanmu ci ma zaune, mu ne abun zagi abun kushewa. In mun ka je kudu za mu yo harkar mu, a tsare mu a ta kisa ana ƙonawa. Mun zaɓi jahilci da lalaci yau, kuma ga talauci mai yawa a arewa. Maƙiyanmu har ma sun saka mana gaba, sai gashi yau juna muke ta kashewa. Wai har ga Hausa Fulani an saka gaba, wai sai Fulani su daina son Hausawa. Yara ƙanana har da zagin manya, har malamai manya ake zagewa. Sai ga musulmi mun zamanto bare, a kashe a ƙona babu mai tankawa. Zagi da duka sun zamo mana riga, mu ne kamar jakkai abun korewa. Mun ɗauki ƙasƙanci cikin harkarmu, mu ne da harkoki abun kushewa. Da maza da mata ga su kan titi nan a Abuja sai roƙo suke kamawa. Ilimi da tarbiyya gaba ɗaya yanzu duk sun zamanto tarihi a arewa. Tarun matasa ga su ɓula-ɓula, amma zaman banza suke kamawa. Sun zaɓi lalaci da yawon maula, ƙimarsu yau duka ta zube a arewa. Kaga saurayi ya kama sunan babba, har malamai na ƙasa yana zagewa. Dubban matasa babu aiki yanzu, sai dai zaman banza suke kamawa. Wasu dai tumasanci kawai suka zaɓa, sai sholisho da bara suke kamawa. Tarun matasa babu alƙibla sam, sai dai zaman banza da son morewa. Manyan birane ba tsaro sai tsoro, don 'yan daba su ne kake hangowa. Ƙwacen waya yau ya zamo annoba, har ma da kidnapping ana ƙarawa. Domin yawan sakaci da ma raina mu, yaran arewa a yau ake sacewa. Kudu za a kai su cikin buhu a kasa su, tamkar awaki wai ana saidawa. Wannan abun wallahi na damuna. Sai yaushe farkawarmu ne a arewa? Kaga 'yar budurwa ta guje wa iyaye, sai dai ta je TikTok tana dansewa. Ita ba hijabi ba batun kunya sam, burinta sai iPhone da son hutawa. Bata zaɓi aure ba, bata zaɓi aure ta bi addini ba, harkar baɗalanci take ta ƙwarewa. Bata san bihim a fage na addini ba, boko ta fara, boko ko ta fara shi ba ƙarewa. Ya ku matasa, dole ne ku yi ƙwazo, ku fitar da mu kunya, ku ceci arewa. Ga albishir a gare ku manyan gobe, na yafe goron ma ku bar bayarwa. Najeriyarmu tana da daɗi sosai. In tuno Mamman Shata ko? Allah ya masa rahama. Eh, tunda za mu faɗi alkhairinsa. Da yake shine ya waƙa ko ‘yan arewa ku bar barci, Najeriyar mu akwai daɗi, ko ba haka ba? Najeriyar mu tana da daɗi sosai, damammaki na cikinta ba ƙarewa. Ga ayyuka a ƙasarmu na nan jingim, mazaje ku samu skills ku zan tarawa. In ba skills malam ba za ka haye ba, ko da akwai digiri kana digirewa. Ya saurayi, maza tashi ƙyale shirme, maza nemi jari don saye da sayarwa. Ita dukiya tilas a tashi a nema, baiwa da ni'ima ce a bar tarawa. Allahu sarki wanda ya yi mutane ya yarda ai neman ta ai tarawa.
Ya ce a tashi a zagaya duka sassa domin biɗar falalarsa ba zaunawa. A ci dukiya ta halal, a more sosai, wannan abun so ne, abun burgewa. Naira da euro ko dala ko saifa, lira, riyal, ringgit, a zan karɓawa. Neman kuɗi na halal abin kirki ne, mai yinsa ya wuce munzalin rainawa. Manufa ka tsara rayuwarka ta tsaru, tilas ka bar barci ka zan dagewa. Je kasuwar birni da ƙauye yanzu, ɗau dukiyarka ka je kana juyawa. Koyon sana'a dole ne fa yanzu, ka haɗa da ilmu ka zan abun burgewa. Koyar ko 'yar budurwa za ka nema yanzu, ko 'yar budurwa za ka nema yanzu, in babu naira ba a son aurarwa. Don ba abinci gare ka ba, don ba abinci gare ka balle riga, balle a samu kuɗin abin lasawa. Ga rayuwa kuma ta yi tsada yanzu, komai kuɗinsa yana ta ninninkawa. Wa za ya ma aure idan ba lefe? In babu lefe sai ana korewa. Shi ko talauci bai da kirki ne sam, bai tausayi kuma ba shi sassautawa. Ya saurayi, ya saurayi, dage ka kama karatu, don jahili shine abun kushewa. In babu ilmu ba za ka zan ango ba, in jahili kake ba a son aurawa. To ya matasa, dole ne mu yi ƙwazo, mu fito mu dage don mu ceci arewa. In ɗaukaka muka so mu samu yanzu, mu riƙe karatu ba batun fasawa, mu riƙe sana'o'i mazanmu da mata, zancen sana'a ba batun rainawa. Kowa ya tashi ya zage damtse sosai, noma da kiwo ba batun sarewa. Allahu ya mana arziki, Allahu ya mana arziki na mutane, sannan muna da ma'adanai a arewa. To yanzu dole mu tashi mu yi ta tunani, manufa ko tilas ne muke tsarawa. To haka dai baitukan da ɗan sauran guda uku ko huɗu, amma insha Allahu za mu tsaya haka. Wannan dai shine saƙona zuwa ga matasa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.